Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 13. Yana kaiwa ƙofa ya ji muryar baƙuwar yarinyar nan cikin 'yar siririyar muryarta tana faɗin, Allah ya sa baba ya yarda ya tafi wallahi. Juyowa ya maka mata rara ya fice daga ɗakin. Yarinya ƙarama sai bakin iya yi, ina ruwanta da ni ne? Yarinyar nan bata san halina ba, sai wata rana na gwada mata za ta gane kuranta a gidan nan. Ya fita yana magana shi kaɗai a ran na Ya fita yana magana shi kaɗai a ransa. Yana fita Hajiya kuma da tana kulle ƙofar fat ɗin da za ta fita yake cewa, "Momi, ina kwana?" "Ah, sanda Sadauki sabta. Sanda gagare, ashe ana ganin ka, ni yaushe ma rabon da na saka ido na wai." Ya yar murmushi shi ya ce, "Ban zama sosai ne yanzu, shi yasa ba a gani na." Ta ce, "To a kula dai don Allah, a daina rashin ji, ka ji Umar? Allah ya tsare mana ku, Allah kuma ya maka albarka." Ya ce amin, ya bar ta ta ci gaba da rufe ƙofar ɗakin ta. Shi dai matar ba ta yi masa komai ba, amma kuma ya kasa sakin jiki da ita. Dan dama ma yau har ya tsaya sun ɗan yi dogon magana da shi, ko shi don irin halarcin da ta nuna mishi ne ranar ya sa ya ɗan sake mata yau. Da Umma ya haɗu ta fito tana sauri don ta makara, kauce mata yi nufin yi don kada su haɗe, amma sai cewa ta yi, "Wallahi haukan yaro ya kawo gare ni, da uwar yaro zan yi a gidan nan." Bai ko gaishe ta bai wuce abinsa gurin mahaifin nasa don amsa kiran da yake masa. Ya samu yana gab da fita ya shigo falon da sallamar shi. Suka gaisa yake cewa, Hauwa ta faɗa maka ne ina neman ka ko? Dan na san in ba shi ba ba za ka zo mu gaisa ba ai. Anya Umar, kana kyautata wa kanka kuwa?" "Baba, ka yi haƙuri, lokacin da nake fitowa sai na samu ka fito, ko kuma lokacin da zan fita ba ka fita. Ko kuma lokacin da zan fito kai kuma ka fita. Ba sannan ba, idan ma ka gyara don kanka, yaya zancen da na ji na batun fita ƙwallon ku yake ne? Dan ba na son abin da zai je ya ƙara ya sa ka shashanci kuma a bayan idonmu. A nan ma muna nan ka fara haka, ina ga babu kowanmu." "Baba, insha Allahu ba zan yi wani abin da zai ɓata muku rai ba ko martabar gidanmu." Daga baya kenan, amma Sadauki yaushe kuma? Ai ka yi waƙa an amsa maka ko? Don tun da har ka bari kishiyoyin uwarka suka fahimci halin da kake ciki, ai abu ya ɓaci ko sai dai Allah ya kyauta kawai. Nan dai Sadauki cikin dukar da kai ya yi ma mahaifin nashi bayanin komai yadda abin yake kuma fahimce sa. Ga mamakin shi sai ya ji uban na cewa, "Allah ya sa haka ya fi zama maka alkhairi gare ka da mu ma iyayenka." Ya amsa a sanye da amin baba, insha Allahu alheri ne ma hakan da yardar Allah. Ka dai kula don Allah, ka kula da rayuwarka, don mu shine addu'ar mu a gare ka. Ko yaushe Allah ya sa a yi cikin sa'a, Allah ya tsare ya kare. Ya ƙara amsawa da faɗi a sanye cikin farin ciki da jin daɗi, "Na gode baba." Ya ce tare da miƙewa ya bar ɗakin cikin farin ciki. Ya shiga ɗakin mahaifiyar shi da murya yana faɗa mata duk yadda suka yi da uban nashi. Ya ce, "Maji, don Allah ke ma ki sa min albarka, don in baki yarda ba gaskiya babu inda zan tafi ni kam." Sadauki, Allah ya maka albarka, Allah ya sa a tafi a sa'a a dawo lafiya cikin nasara. Har ƙasa ya kai yana faɗin, "Maji, na gode, na gode, na gode muku ke da baba, na gode ma Allah." Bai ko tsaya cin abinci bai fita daga ɗakin zuwa kulob ɗin sai shaida musu yardar mahaifin shi akan tafiyar. Maji ta bi bayan shi cikin tausaya masa irin na ɗa da mahaifi. Ta san kwanaki akan baƙin cikin rashin yardar ya sa shi zuwa ya sha manyan ƙwayoyi ya zo musu gida a buge. Yau ta san cewa duk abin da yaro ke ra'ayin yi, in dai babu illa a cikinsa, to ka ƙyale shi yayi, sai dai kai naka bin shi da addu'a da fatan alkhairi shine mafita. Amma idan ka hana kana sai su ga ba a ƙaunar su, bari kawai su sha abin kawar da hankali su zo hankalinsu ko za su samu relief akan magana. Ganin yanzu ba ta samun kasuwar sana'ar ta irin farko da da almajiri ke mata talla ya sa hankalinta ya tashi sosai, saboda a yanzu ta saba da riƙe 'yan canji a hannunta tana kaɗawa. Tana haɗawa a bankinta na gida, sai gashi yanzu da ƙyar za ta haɗa ₦100 ta kaɗa a ciki ga wuni.
Hakan ya sa duk hankalin Mariya ya yi matuƙar tashi, ga Prince ya yi ta haukan ƙanƙara shi kaɗai amma babu kasuwar saye kamar farko. Gurin mahaifiyarta ta je da zancen, buɗar bakin uwar ta ce shi Aliyu ba zai iya ɗan fita maki da shi ba, ko da a cikin unguwarku ne yana yawata maki da shi. Da sauri ta ce a'a Umma, wallahi mahaifinsu bai yarda sam. Idan ya ji na san ba ƙaramin tashin hankali za mu yi da shi ba. Ashe ke wawiya ce Mariya, ke za ki bari ya ji ne cewa yana talla? Mutumin da idan ya sa ƙafa ya fita tun safe sai yamma yake dawowa, lokacin ai har kun ci kasuwar ku kun kama gaban ku. Lallai Umma haka za a yi, na gode da wannan shawara, insha Allah gobe zan fara aza masa talla kuwa. Kafin ta shigo gida sai da ta tsaya ta sayo ma yaron farin robar ruwa ɗan madaidaici irin wanda zai iya ɗauka. Washe gari tun da safe ta tsaya bata shirya yaran zuwa makaranta ba yadda ta saba tashi da wuri ta shirya su suka karya suka fita tare da mahaifinsu. Ya aje su Islamiyya sai ya wuce gurin sana'arsa. Da mai gidan nata ya magana sai cewa ta yau ba ta jin daɗin jikinta ne shi yasa. Shi dai ya shirya ya fita abin shi, amma yana mata mitar ta yi ta shirya yaran su tafi Islamiyya kafin su makara. Daga wannan ranar ta fara azawa yaron ta talla, duk da Aliyu ƙarami ne sai da ya kuka yana faɗin mama makaranta fa kada a wuce ni gurin bita fa. Amma sai hawan shi ta yi da faɗa cewa idan bai je mata talla ba wa yake son ta azawa. Ya dai ga duk almajiran da ta kira sai ya ce malam ya hana su yin talla yanzu. Kuma gashi ya san da ɗan kuɗin take samu ta yi musu ɗan lalurorin gidan, wa yake son ta azawa talla. Yaron haka ya ɗauka ransa bai so ba ya tafi tallan ruwan yana turo baki har da ƙwalla a idon shi. Da yake bai iya tallan ba shigar farko da ƙyar ya samu ya yi ɗan ciniki ya dawo da saura gida duk ya yi zafi, wasu ma duk sun yoye a roba. Nan Mariya ta hau yaron da masifa da fitina har tana ikirarin idan bai mayar da hankali ba ya mata ba za ta saya mishi komai ba da kuɗinta. Dole yaron ya ɗan ƙara dagewa ya mayar da hankali gurin tallan duk da ba wani girma ya yi sosai ba. Ita uwar ganin yaron ya mayar da hankalin shi yanzu sai daɗi take ji, don har tana wa maƙwabciyarta da ta riƙe almajirinta na farko habaici wai in an maka baƙin ciki sai ka fanshi haushi da naka tunda Allah bai hana maka ba. Hakanan yaron tun bai saba yana fita da kuka, tun bai saba ba yana fita da kuka har ya zo ya saki jikin shi yana shiga mutane talla. Ita ko abin da ya shille ta sai jin daɗi take yana kawo mata kuɗi tana kaɗawa a bankinta na gida kawai. A ɓangaren Raiha kuwa tun ba ta kula wayan Michael da ke damunta da kira akai-akai har ta zo tana ɗaukar wayar shi. Da farko tana ganin kamar haɗa kai suka yi da Nasir a kanta, sai daga baya ta fahimci ba da sanin Nasir ɗin yake kiranta ba. Don yakan ce kada ta yi saving ɗin number shi yadda Nasir zai fahimci cewa shi ne. Don baya son Nasir ya san shi ne ya rusa masa plan ɗin shi a kanta. Da lallashi da komai ya samu ta yarda ta tura mai da account number ɗin da ya sa ta buɗe. Tashin farko kuɗin da ya turo mata sai da hankalinta ya ɗaga don 200,000 ya turo mata ga account ɗinta. Ta rasa yadda za ta ɓoye wannan kuɗi, don haka ta faɗa wa mahaifiyarta, amma ba ta faɗa masa cewa ba musulmi ba ne shi. Ta dai ce a waya suka haɗu da shi, ya ce a Lagos yake aiki. Hankalin mahaifinta ya tashi, amma da suka yi waya da Michael ya ce ba komai, ya dai bata ne kyauta don ya fahimci ita ɗin ɗiyar talakawa ne. Abin ga kuɗi masu shiga rai sai mahaifin nata bai tsaya wani dogon bincike ba, kawai aka shiga harka da su har da tayar da katangar gidan shi da ya zube baɗi guda. Bai san cewa katanga mai muhimmanci a gare shi ne Bai san cewa katanga mai muhimmanci a gare shi ne ya mugun zubewa ba kan kuɗin. Shi ko Nasir ganin Raiha ba za ta samu ba ya sa shi canza akalarsa zuwa gurin cigiyar wata sabuwar kamu da za ta yi daidai da shi, sai dai Raiha ta riga ta rusa mashi plan ɗin shi na wannan shekarar kamar yadda ya tsara al'amarin nasa. Wata yammaci ya fito ne daga ma'aikatarsa sai ya hangi yarinya tsaye a bakin titi, da ganin shigarta 'yar hannu ce don ta ɗan waye a fuska. Daidai inda take tsaye ya yi fakin ɗin motar shi inda Ya buɗe ya fito har inda take a tsaye. Sun gaisa zaka ce ko ya santa a baya ne yake ce mata daga ina take haka ta tsaya rana yana bugunta duk haɗuwarta. Amsar da ta bashi ya sa shiga da cewa tana da wayo don sai yayi da gaske idan har tafiyarsa zai yi daidai. Tun daga wannan rana ya fara ɗawainiya da yarinyar, yana kashe mata masu gidan rana yadda ya kamata. Yarinyar irin wanda idonsu ya riga ya buɗe da kuɗi da maza ne sosai, ya sa shi fara ganin idan bai yi da gaske ba, ba zai samu yadda yake so ba. Tashin farko ya taya mata zuwa Lagos kamar yadda yake a duk bayan wata 3 don yin assignment ɗin kamfanin su. Ba wahala ta yarda za ta bi su tafi, amma sai ya bata wasu kuɗin da za ta siyo wasu abubuwan buƙatunta da za ta da su. Kusan tare da shi suka tafi ta yau sayayyar ta abubuwan da take so waranta a kasuwa da wani shago gaba. Daga baya suka shirya zuwa Lagos kamar yadda ya buƙaci su yi tare da shi. Ya siya mata irin yadda ya saba yi wa mata don ya horar da su, amma sai ya fahimci kamar mata fi shi sanin bariki sosai. Ya samu Michael yana faɗa masa irin matsalar da ya samu akan sabuwar kamun da ya yi yanzu. Nan ya ba shi shawara akan ya bi yarinyar a sannu don mata yanzu su ma sun yi wayo sosai. Haka suka dawo, bai sami yadda yake son bata training ba don in ya tura kada a samu matsala sosai da ita. Bayan sun bar Michael ne ya bugo waya yana faɗa wa Raiha sabuwar yarinyar da abokin shi ya samu, kuma yana son ya aiwatar da nufin shi a kanta. Raiha ta ji a ranta yarinyar ta ba ta tausayi, don haka dole ta taimaka ko ma wace yarinya ce wannan. Sai bayan sun dawo ne ta samu wani abokin shaye-shayen ta ba shi kuɗi don yanzu ba ta da matsalar su, ta ce ya mata bincike akan sabuwar yarinyar da Nasir yake target ga fita waje wurin safarar matan da yake a ɓoye. Tsaye ta hango wani guy a ƙofar gidansu, ƙafar shi ɗaya a cikin mota, ɗaya kuma yana daga waje, ga waya a hannunsa. Ganin Amira da za ta shigo gidan ya sa shi saurin samunta. Ya tsaya tare da faɗin, "Barka dai, don Allah idan gidan nan za ki shiga, ina son ki sallamo min Nafisat ne." Wani kallo Amira ta yi masa kamar za ta yi magana, amma sai ta ce mishi kawai ta ji. Tana shiga gida ta fara haɗuwa da Bintu, wacce ta sheƙo ta rungume ta cikin so da ƙauna, zaka ce ‘yar uwarta ta jini ce, tana cewa, "Anty Amira, sannu da dawowa, ya makaranta, ya hanya?" tare da karɓar wa Amira school bag ɗin da ke rataye a hannunta zuwa cikin ɗakin su. Mama Asiya suna waje da yaranta, sai tsaki suka ja suna faɗin, "Sai ka ce ɗiyar wata, har da zuwa dan kisisinar yarinyar nan 'yar ƙauye zuwa yi mata sannu da zuwa. Wai ma mama, me wannan yarinyar take yi a gidan nan ne har yanzu? Wallahi ban son ganin ta. Shegiya, ga ta 'yar ƙauye amma ta iya ba mutum haushi da takaici, ga ta aiki baya isar ta. Uwarta ce ina ga kamar a nan take zaune yanzu tare da su, kin san su da shegen kwashe-kwashen tsiya. Ai da san a sani komai ba su aje ba." Ɗaya 'yar mama da ke yankan akaifa ta ce, "Me za su bata banda wahala, su ma ta kansu suke yi ai. Ni Alhaji ma ya fi bani mamaki, dan da wata ce cikinmu ta aje ta da yanzu ya fara faɗa za a kawo mishi baƙuwa a cikin gida cikin yaran shi ta ɓata mishi tarbiyyar su." Can kuma cikin ɗaki da Bintu ta shiga da murnar ta tana faɗin, "Mama, anti ta dawo." "To 'yar a gidan anti, sai ka ce wacce ta dawo daga wani guri haka kina ta wani farin ciki da ke." "Mama, duk wanda ya fita ta dawo lafiya ai masa barka da arziki," in ji Bintu. "Kai Fatima, ke kan halinki sai ke wallahi." Amma a ran maji daɗi ta ji irin yadda ta ga Bintu tana matuƙar son ɗiyanta, wanda a da can baya ba ruwansu da juna a ɗakin, kowa kanshi daban, ba su damu da junansu ba, amma zuwan Bintu cikinsu ya sa ko da Maryam ba ta kusa za ta bi ta tana fara'a tana faɗin, "Anti Maryam, antinmu ta dawo," dole ta fito. Idan kuma Maryam ce ta dawo sai ta nemo Amira tana faɗa mata cikin jin daɗi, har ta kai suna barin abin da suke su zo su tari junansu cikin nuna jin daɗi. Yau ma hakan ne, don har baya ta je tana faɗa wa Maryam dawowar Amira, inda Maryam ta zo da murna tana wa 'yar uwar ta sannu da dawowa.
Dan ita bata fita ba. Nan suka zauna falo. Amira bayan ta cire kayan jikinta ta fito, Bintu ta aje mata abinci da ruwa ta fara ci, suna hira tsakaninsu. Tana faɗin, kai yau wallahi akwai rana ga zafi, duk da ma na matsi na dawo na cire wannan kayan na samu ruwan sanyi da sha. Maji ta ce, aiko mu da ke gida wannan zafin ya ishe mutum dai. Allah dai ya mana rahama kawai. Yaran suka amsa da amin ya Allah, amma kila an kusa fara ruwan sama ne don zafin yau yayi yawa, amma yayi yawa, Mama Bintu ke faɗi. Sai suka sa dariya gaba ɗayansu. Maryam tana ƙoƙarin cewa, ke Bintu, ai haka garin nan yake da shegen zafi wallahi. Ba sauraro ba da.